Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Kafar yaɗa labaran India ta ce aƙalla mutum shida sun rasa ransu bayan da wani abu ya fashe a ofishin 'yan sanda da ke yankin Kashmir na ƙasar. Wuta ta tashi a wani gini da ke Srinagar a daren jiya Juma'a. Har yanzu ba a san abin da ya haddasa fashewar abin ba.
Reports suggest the tragedy was an accident.
Wakilin BBC ya ce rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a bisa tsautsayi. Sannan kuma ba a san abin da ya haddasa lamarin ba. Kuma lamarin ya faru ne da ake ƙoƙarin adana wasu abubuwan fashewa a wani waje da ke da nisa daga inda lamarin ya afku. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana fargabar cewa dubban Falasɗinawa da ke zaune a zirin Gaza da suka rasa matsugunansu yanzu za su iya fuskantar yanayi na sanyi da kuma ruwan sama. Mai magana da yawun majalisar Stéphane Dujarric ya ce majalisar na iya bakin ƙoƙarinta wajen samarwa Falasɗinawan tantanan zama da barguna da dai sauran kayan bukatu domin kare kansu daga ruwan saman da kuma sanyin da ke tafe.
Since the ceasefire began on October 10th, Israeli authorities.
Stéphane Dujarric kenan ke cewa tun bayan da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza ta fara aiki a ranar 10 ga watan Oktoba, mahukuntan Isra'ila suka yi watsi da bukatu 23 daga wajen ƙungiyoyin agaji domin kai kayan agaji cikin Gaza. Fiye da kashi 90 cikin 100 na gidajen da ke Gaza sun rushe a yayin yaƙin da aka yi a yankin. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafar yaɗa labaran Argentina ta ce aƙalla mutum 20 sun samu rauni a yayin wasu jerin fashe-fashe da aka samu a wani jerin rukunin masana'antu da ke kusa da babban birnin ƙasar. Fashewar abubuwan da aka samu a wasu gine-gine sun haɗa da ta wasu sinadarai da ake amfani da su wajen noma wanda suka janyo wuta ta tashi a wajen. Wasu hotunan bidiyo sun nuna yadda wuta ke tashi sama ga kuma bakin hayaki ya turnike sararin samaniyar wajen. Tuni dai jami'an kashe gobara suka isa wajen domin shawo kanta. Gwamnatin China ta sanar da 'yan ƙasar ta cewa kada su je Japan a yayin da dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami saboda kalaman da sabon Prime Minister Japan ɗin ta yi akan cewa za ta baiwa Taiwan kariya. China dai ta buƙaci Sanae Takaichi da ta janye kalaman nata, tana mai cewa duk wani mataki da za a ɗauka akan Taiwan to tamkar barazana ce da kuma ƙara rura yanayin da ake tiya tsakanin ƙasashen. Mr. Takaichi dai ta jima tana sukar China. Fiye da 'yan ƙasar China miliyan 7 ne suka je Japan a tsakanin watan Janairu zuwa Satumbar wannan shekarar da muke ciki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya ce zai maka BBC a kotu ta neman domin neman diyar dala biliyan 5 duk da afuwar da BBC ta nema akan wani bidiyon sa da ta hada wanda ta cire wasu kalamansa kafin harin da aka kai Majalisar Dokokin Amurka a shekarar 2021. Mr. Trump ya shaida manema labarai cewa watakila a sati mai zuwa ne zai shigar da karar. Sannan ya ce zai yi magana da Prime Minister Birtaniya kafin lokacin. BBC ta nemi afuwar shugaban bayan da ta amince cewa ta yi kuskure wajen cire wani ɓangare na kalaman shugaban na Amurka, wanda kuma hakan kuskuren ne. To amma duk da haka BBC ta yi watsi da batun bukatarsa na biyan diya, tana mai cewa babu wata hujja ta bata suna a cikin bidiyon. Yansa da ta hada wanda ta cire wasu kalamansa kafin harin da aka kai Majalisar Dokokin Amurka a shekarar 2021. Mr. Trump ya shaida manema labarai cewa watakila a sati mai zuwa ne zai shigar da karar, sannan zai yi magana da Prime Minister Birtaniya kafin lokacin. Rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A lokacin da yake kan hanyarsa ta yin wata tafiya, shugaban Amurka Donald Trump ya shaida manema labarai cewa zai yi karar BBC saboda sun canja kalaman da ya yi. Sai dai a martaninta na farko BBC ta baiwa Trump ɗin haƙuri. Shugaba Trump ya ce BBC ta amince da sun yi zamba, sannan ya ce nan ba da jimawa ba za a fara shari'ar nan da wasu kwanaki a mako mai zuwa. Martanin Trump ɗin da yana zuwa ne bayan da shugaban gudanarwar BBC Samir Shah ya rubuta wata wasiƙa ga White House yana nuna damuwarsa kan yadda shirin na Panorama ya sayo jawabin na Trump na 6 ga watan Janairu, sannan ya ce kafar ta BBC ba ta da wata niyya ta sake nuna bidiyon. A wata wasiƙar kuma ta daban da lauyoyin BBC suka aike wa da lauyoyin Trump, sun ce BBC ta yi watsi da dukkan wani zargi na cewar an ɓata Trump ɗin suna bisa ga wasu dalilai biyar da suka bayar. Lauyan BBC sun ce ba a nuna bidiyon a wata tasha ta Amurka ba, kuma ko da aka sanya shi a manhajar iPlayer an iyakance shi zuwa ga iya 'yan Burtaniya ne kaɗai za su iya kallon sa. Sannan kuma lauyoyin sun musanta cewar bidiyon ya yi wata illa ga Trump.
domin an sake zaɓensa, tare da jaddada cewar ba a sa bidiyon don yaudarar masu kallo ba. Sannan kuma ta samar da sakanni 12 daga cikin shirin awa guda da ya ƙunshi muryoyin magoya bayan Trump. Sun kuma jaddada cewar dokokin Amurka sun bayar da kariya mai ƙarfi kan faɗin albarkacin baki da kalamai da suka shafi siyasa. Sai dai har kawo yanzu lauyoyin shugaba Trump ɗin ba su kai ga cewa komai ba, amma kalaman da Trump ɗin yana nuni da cewar za su bayar da amsa nan ba da jimawa ba.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda yawo Asabar wakilan babbar jam'iyyar adawar ƙasar wato PDP suka halara a garin Ibadan na jihar Oyo domin gudanar da babban taron jam'iyyar mai cike da cece-kuce na ƙasa. PDP ƙarƙashin shugabancin Umar Iliya Damagun ta hakikance cewa taron zai gudana yadda suka tsara duk da umarnin kotuna biyu da ya ce a dakata, yayin da ɓangaren da ke biyayya ga ministan Abuja wato Nyesom Wike kuma ke adawa da taron. A gefe guda kuma wata babbar kotun tarayya a Najeriya kuma ta umarci jam'iyyar adawa ta PDP da ta baiwa tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido da damar shiga takarar shugabancin jam'iyyar. Sanata Umaru Tsauri dan kwamitin amintattu ne na jam'iyyar ta PDP, ga ƙarin bayanin da ya yi wa Zubairu Ahmad.
Taro ya kankama. Wuri ya kai kamar an kawo ga iyaka. Duk wanda ya kamata ya zo wurin taro ya zo. Kwamitin da ya kamata ya aiki ya yi. Dama shakkun da ake yi shine mai yiwa a sami matsala daga kotu saboda shari'ar su Lamido ya shigar. Ya zo ya ce ba za a bata jam'iyya da shi ba. Dukkan wanda kake tsammani dan PDP na gaskiya wanda bai bar PDP ba yana wurin nan. Duk wanda yake babba, gwamnoninmu dukansu suna nan, sanatocinmu dukansu suna nan, members namu dukansu suna nan, sa'annan dukkan wani tsohon gwamna wanda yake jam'iyyar PDP, sanata mara ci wanda yake jam'iyyar PDP, muna nan mun halar a ibada.
Kotu ta umarci PDP da ta dakatar da taron a yau Asabar saboda gazawa wajen wallafa jadawalin taron akan lokaci domin sanar da 'ya'yanta kamar yadda dokar zaɓe ta tanada. Sai gashi kuma kun yi watsi da wannan umarni.
A ba mu yi watsi. Ai ka san na ce maka mu jam'iyyar PDP jam'iyya ce wadda ke bin dokoki. Ko yanzu nan da muke cikin hilin nan, kotu ta aiko cewa mu tsaya, za mu tsaya. Amma wancan hukuncin kotun Isar Lamido ne ya kai shi.
To baya ga haka kotun ta ba da umarnin yana da damar tsayawa takarar shugabancin jam'iyyar ta PDP kuma kuskure ne a hana shi. Kenan yanzu yana daga cikin waɗanda ga alama zai tsaya ya nemi takarar shugabancin kamar jam'iyyar PDP na ƙasa?
To wannan bai ce haka ba, amma in har ya ce hakan ba kamar yadda kotu ce ba za a hana shi ba. Amma bai ce haka ba, kuma abun da ake yi shine ana so a sami consensus, a samu amincewar juna. Amma in yanzu nan ya zo ya ce yana son ya takara, babu wanda ke iko hana shi.
Akwai ɓangaren shi sakataren jam'iyyar Samuel Anyanwu da ke goyon bayan Nyesom Wike, ministan birnin tarayya Abuja. Ba ku da ta fargaba ga irin matakan da za su yi ɗauka daga baya?
Shari'a saɓanin hankali ce. Abun da muka sani shine jam'iyyar PDP na tsarin mulki, tsarin mulkin ake bi, kuma shi ya ba da dama cewa kwamitin gudanarwa da kwamitin amintattu da kwamitin zartarwa ƙarƙashin shugabancin Damagun da Wabara shi aka sani. So duk wani wanda ke da wata magana ba a san wannan ba, labari ne. So in akwai wani abu to muna saurare mu ji. Amma dai a halin yanzu babu. An yawo da shi da wa'anda suke biyan shi albashi a tsarin mulkin PDP bai san da su ba. Tsarin mulkin jam'iyyar PDP ya riga ya yanke hukuncin cewa
In ƙarshen wannan rana ta Asabar.
Ina ma 'yan jam'iyyar mu albishir cewa gobe in Allah ya yarda, kamar yanzu muna da sabbin shugabannin jam'iyya, in an samu shugabancin jam'iyya, jam'iyyar PDP za ta koma yadda take. To ta gwada siginar ma jam'iyyar APC cewa ta shirya barin gidan gwamnati insha Allah.
Sanata Umaru Tsauri kenan, dan kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP a Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta ta ƙasar ta ce ta samu nasarar zakulo yaran da ba sa zuwa makaranta har 700,000 a cikin ƙasa da wata guda. Hukumar ta sanar da haka ne yayin wani taron manema labarai da ta kira a jiya Abuja, babban birnin ƙasar. Hakan da yana zuwa ne 'yan kwanaki bayan da Majalisar Koli kan harkokin ilimi ta amince da sabon tsarin karatun almajiranci cikin manufar ilimi ta ƙasa. Dr. Muhammad Sani Idris shine shugaban hukumar, ya yi wa Haruna Shehu Tangaza ƙarin bayani.
Wannan aiki bai ɗauki lokaci sosai ba, cikin sati 3-4 Muka iya zaƙulo waɗannan yara guda 700,000, muka kuma yi masu tambayoyi na ko meye dalilin da yasa ba sa zuwa makaranta. Muka tambayi iyayensu, muka ɗauki duk waɗansu bayanai da suka shafi waɗannan yaran, kuma mun gamsu cewa da yawa daga cikin mutanen Najeriya da ba sa zuwa makaranta yau, gaskiya wani dalili ne ba wai ƙin karatu ba yake hana su zuwa makaranta, wani dalili ne da yake da nasaba da talauci da kuma rashin yadda za a yi.
Kamar daga ina da ina kuka zaƙulo waɗannan yaran har 700,000 haka?
Ai duka jihohi 36 har da Abuja na Najeriya muka yi wannan aiki, kuma dama niyyar mu shine waɗannan yara 700,000 ɗin idan sun shiga makaranta, to za mu yi zagaye na biyu kuma inda za mu zaƙulo yara miliyan 1. Haka dai za mu dinga yi, muna yi, muna shigar da su makaranta da haɗin gwiwa da gwamnatocin jihohi. In sun shiga makaranta kuma mu sake har mu tabbatar da cikin wani lokaci insha Allah cewa babu wani yaron da baya zuwa makaranta.
To wannan na zuwa ne daidai lokacin da a makon da ya gabata Majalisar Ƙoli kan Harkokin Ilimi ta Najeriya ta amince da sabon tsarin ilimin almajiranci. Kamar me hakan yake nufi?
Eh, wannan policy da ya shafi al'amari na almajirai wato wata gagarumar nasara ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu wajen tabbatar da cewa mun samo bakin zaren na yaya za a yi a magance matsalolin da yau mutane suke gani wadda ta shafi harkar almajirci. Wannan kuma aiki ne aka yi shi jawur, babu dare babu rana, da taimakon consultant. Muka gayyato malaman makarantun tsangaya, muka gayyato masana addinin Musulunci, muka zauna muka amince akan tsare-tsaren da idan aka yi su, shi almajirin zai zama an karrama shi, kuma duk abin da ake gani yanzu na rashin kyautata masa zai zama abin ya kau.
Kwanaki akwai maganar da kuka yi na shirin baiwa almajirai kusan 200 horo a Kaduna na watanni 9 a makarantar koyon sana'o'i ta Tinubu Legacy Skills Training Institute. Ina aka kwana game da waɗannan? Gashi kuma kun kwashi wasu 700,000?
Wannan.